Zafi zafinsa, amma ku ce Allahu Akbar, yau ma ta faru. Sojoji sun yi ragargaza.
Jama'a, kun tuna wannan labari da na kawo muku ranar Lahadi, wanda na ce ya faru ranar 4 ga watan 4 2026? To sabon update ya fito, bidiyoyin yadda aka ci kutumar uban wa'annan 'yan ta'adda, 'yan bindiga ya fito jama'a. Kuma sojojinmu sun yi abin da ya dace domin sun musu walmuka da fatin duniya. Ji kake gigigib gib fiw wuf, wallahi tsinke kai suka dinga yi sojojinmu. Yahu! Sojoji labbaikum, muna bayan ku, mun sara muku kai, na cire muku hula sojoji, respect. A jama'a, ku biyo ni ku ji update ɗin da ya faru. A wancan bidiyon mun gaya muku cewar ranar 4 ga watan 4 2026 an ragargaji 'yan bindiga kusan su 300 a wani gari Kuncin Kalgo. Sorry, na ma yi mistake a wancan bidiyon, na ce Kashi Kalgo. Wallahi ashe na manta sunan garin saboda ina sauri in kawo muku bidiyo. Kun san wancan bidiyon ina kan hanya ne, ina tafiya a mota ma na faka na yi shi. Saboda haka sunan garin Kuncin Kalgo. A wannan gari na Kuncin Kalgo, na gaya muku cewar an kashe babban ɗan gidan ɗan ta'addan nan, wato Ado Aleru. To wallahi jama'a, bidiyo ya fito, ba ɗaya ɗaya aka kashe mai ba, ‘'ya'ya uku. ‘'Ya'yansa uku fiw, ɗan bura uba, an sa su dogon suma, sun tafi inda ba a dawowa. Yanzu haka suna cikin kabari, ana yi musu tambayar kabari, ana ce musu mun rabbuka, suna "Uhum, uhum, uhum." Ana madinika, suna Sojoji, Allah ya ƙara nasara. Al'umma, banda waɗannan ‘'ya'ya da aka kashe wa Ado Aleru su uku, wallahi an kashe kwamandoji waɗanda suke jan zugar daba-daba kusan mutum shida. Cikinsu, bara mu fara da 'ya'yan da aka kashe wa Ado Aleru, da akwai Sarki Alnal, Sarki Annal, da akwai Sarki Iliya, sannan kuma da akwai Sarki Aleru, shine wanda muka sa hotonsa. Bayan haka an kashe manyan kwamandoji masu jagorantar daba-daba kusan su shida. Na farko an kashe Kacalla Dogon Bulki, ya bakunci kiyama biyu, an sa shi dogon bacci, baccin da ba a farkawa alaji. Na biyu kuma da akwai Kacalla Mani Mugu, shi ma an sutale shi, an tsinke kai. Bara da ya yi shiru kawai alaji. In ka je Telegram channel ɗina za ka ga bidiyon abin da ya faru. Idan yau ka fara shigowa wannan feji nawa, in a TikTok kake kallo na, ka je kan bio ka danna, zai kai ka kan channel ɗina, za ka ga bidiyon yadda sojojinmu suka dinga tsinke wa'annan tsinannin kai, suka dinga fafe musu ƙwaƙwalwa. Idan kuma a Facebook ne, ka duba comment section na wannan bidiyo, za ka samu link ɗin Telegram, zai kai ka, za ka ga bidiyon yadda aka ci kutumar uban wa'annan 'yan ta'adda. Idan kuma a Instagram ne, ka duba kan bio, za ka samu link ɗin Telegram ina, in ka danna zai kai ka, za ka samu cikakken full bidiyo na yadda sojoji suka ci kutumar uban wa'annan 'yan ta'adda. Bara mu ci gaba da karantowa. Na ukunsu da akwai Barki Sarki. Barki Sarki shi ma ya bakunci kiyama, an wulla shi inda ba a dawowa. Na hudunsu kuma da akwai Kacalla Uguma. Kacalla Uguma ya ciji ƙasa alhaji, yanzu yana can yana girbar abin da ya shuka don kutumar ubansa. Na biyar ɗinsu shine da akwai Iliya Mai Rasha. Iliya Mai Rasha shi ma an yi web Allah, sojojinmu sun sutale mai rayuwarsa ɗan kutuma kudawa, yana can yana girbar abin da ya shuka, kila yana can ma yana karɓuwa a hannun mala'iku. Kusan mala'iku ba sa saba umarnin Ubangiji. Na shirinsu kuma da akwai Yatti. Yatti shi ma ya bakunci kiyama, tsohon shege ne, ya yi rashin mutunci lokacin da yake raye, ya gallaza wa al'umma. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sada shi da irin yadda ya gallaza wa al'umma, Allah ya sada shi da irin wannan gallazawar. Allah wallahi, wayannan su ne manya-manyan ubayen daba da aka ragargaje ranar 4 ga watan 4 2026. Cikakken bidiyo yana kan Telegram channel ɗina kamar yadda na gaya muku. In a TikTok ne, ka duba bio, zaka samu link. Idan a Facebook ne, ka duba comment section na wannan bidiyo, zaka samu link. Idan a Instagram ne, ka duba bio, zaka samu link. Sannan jama'a, Da akwai channel ɗina na YouTube mai suna A Rabon Kanawa. A taimaka min aje a yi subscribing, a yi sharing, a yi liking domin mu ɗan samu, kun gane ai, wallahu sojojin Najeriya.